Ɗalibai, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Har kullum sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata mun yi magana akan suna tare da ire-iren suna, a inda muka kawo ma'anar suna, sannan muka kawo ire-iren suna ɗaya bayan ɗaya tare da misalai. Misali daga cikin ire-iren suna, mun kawo sunan yanka, mun kawo sunan rana, mun kawo suna gama gari, mun kawo suna na zahiri, mun kawo suna na baɗini, mun kawo suna tattarau, mun kawo harɗaɗɗen suna da sauransu. A yau darasinmu zai mai da hankali ne akan wakilin suna. Da Ingilishi ana kiran wakilin suna pronoun. Ana kiran wakilin suna pronoun da Ingilishi. Idan aka ce wakilin suna a Hausa, ana magana ce akan kalmomin da ake amfani da su a maimakon suna. Kalmomin da ake amfani da su a maimakon suna. Kalmomi ne ake amfani da su a madadin suna. Dukkan kalmomin da suke iya maye gurbin suna su ake kira wakilin suna. Daga cikin misalan ire-iren waɗannan kalmomi na wakilin suna, akwai waɗanda suke wakiltar sunan maza ne kawai, kamar shi, kamar ya, ka, kai da sauransu. Akwai waɗanda suke wakiltar mata ne kawai, kamar ke, ta, ita da sauransu. Sannan akwai masu wakiltar jam'i, wato ko maza zalla ko mata zalla ko kuma maza da mata. Irin kalmomin nan sun haɗa da su, mu, ku da sauransu. Sannan waɗannan kalmomi na wakilin suna suna da waɗansu siffofi kamar haka. Za a iya samun masu nuni ga mutum na farko tilo, akwai masu nuni ga mutum na biyu tilo, akwai masu nuni ga mutum na farko jam'i da mutum na biyu jam'i, haka kuma da mutum na uku tilo da kuma mutum na uku jam'i. A Ingilishi su ake kira first person singular, first person plural, second person singular, second person plural, third person singular and third person plural. Sannan kuma dukansu suna bayyana ne da irin sigogin da suke bayyana irin tazara ko kuma tsakanin mai magana da ire-iren waɗannan siffofi na wakilin suna. A nan za mu dakata cikin wannan darasi na wakilin suna. A darasi na gaba za mu yi magana a kan ire-iren wakilin suna. Daga cikinsu za mu yi magana a kan katsatsun wakilin suna, za mu yi magana a kan wakilin suna tambayau da wakilin suna gama duniya da makamantansu. A nan za mu dakata cikin wannan darasi, mu haɗu a darasi na gaba. Har kullum sunana Yakubu Muhammad Harun, nake muku fatan alheri.